To shi dai zaman lafiya ya fi komai daɗi a rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Shi ya sa Malam Bahaushe ma yake cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, inda wasu suke ƙarawa cewa ai ya fi zama sarkin ma kansa.
Haɗuwa ta jini.
Kullum muna ta addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan tashin-tashina da ke faruwa tsakanin Amina Amal da Hadiza Gabon.
A tun farkon
Wanda har yanzu dai wannan magana tana hannun alƙali a kotu.
Ke kika zo kika wanke raina yayi fari.
To, ku gyara zama domin jin yadda abin yake da kuma inda aka tsaya akan wannan rigima.
Ke ta saba rayuwa.
Ga labarin kamar yadda yake daga nan tashar taku ta Kundin Shahara. Jarumar fina-finan Hausa Amina Amal ta bayyana yadda dambarwarta da Hadiza Gabon ta kasance akan zargin maɗigo da kuma bidiyon cin zarafi da ya watsu a shafukan sada zumunta. A hirar da ta yi da jaridar Daily Trust, Amal ta bayyana cewa da farko dai wasu hotuna ne ta saka a shafinta na sada zumunta, inda hotunan suka jawo cece-kuce sosai.
Daga Allah sarki ne ba wani sihiri.
Daga baya sai ta saka wani saƙon sirri da bai yi wa Hadizar daɗi ba. Ta ce bayan nan ne sai wani mai bayar da umarni ya kira ta ya ce za su yi magana. Tana gida?
Zancen garari.
Sai ya sake kiranta, tana fitowa sai ta ga wata mota, sai ga Hadiza Gabon ta fito daga ciki. Ta kama ta da duka, suka shiga cikin gida, ta ƙwace mata waya, ta goge saƙonninta da dai sauran wasu abubuwan da ke wayar. Da aka tambayi Amina Amal ɗin me za ta ce akan abin da aka ji tana cewa sharrin ƙawaye ne ya sa ta hakan. Sai Amal ta ce duk abin da aka gani a bidiyon nan da gaske ne. Hadizar ta tafi da wayarta, don haka sai ta bi ta shagonta don ta karɓo wayar.
Wanda ban gaya wa kowa riba ke
Ta ce can ma da ta je sai Hadizar da wasu muƙarrabanta, ciki har da direbanta, suka kama ta da duka. Kuma duk abin da ta faɗa a bidiyon ta faɗa ne don kawai ta samu ta bar gurin, saboda tana cikin tashin hankali.
Shin bacci nake ko mafarki nake?
To a nan dai ma iya tofa albarkacin bakinmu mu ce, in dai haka ne to lallai Amal kin sha dukan gardawa. Ta ƙara da cewa yanzu dai ta zauna da wasu lauyoyi da suka sha alwashin taimaka mata wajen dawo da martabarta.
A hankali soyayyar al'ajabi.
Sannan tana da matsalar zuciya, wannan abin da ya faru da ita ya jawo mata rashin lafiya, don haka sai da ta ga likita, amma yanzu dai da sauƙi.
Amma na yarda na bi.
Ta ƙara da cewa har yanzu tana girmama Hadiza Gabon don tana gaba da ita.
Mu riƙe hannu ba rabewa.
Kawai dai tana son dawo da martabarta da ke neman zubewa ne, shi ya sa ta nufi kotu.
Ce a gaba ya mai sona.
To a zahirin gaskiya ba ma jin daɗin wannan al'amari, shi ya sa muke fatan Allah ya daidaita su, ya kawo ƙarshen wannan lamari, amin. Ku danna subscribe da kuma wannan ƙararrawar ta gefe domin samun duk wani labari a lokacin da yake faruwa. Mun gode.